Wahala tun daga ɗaukar ciki shine ɗa namiji. Haihuwa, ɗaukar cikin shi wahala, haihuwar shi wahala, girman shi wahala. To haka uban ya mutu ya bar mata ɗiyan dabino su bakwai maza. Shin wata hauka an ba ta yi? Yace sanda taka hawan mashin bata ma tantance wai ƙato ne ta hau mashin ɗin shi ba. Ina abin hawa ta karɓa, ina abin da za ta ci da ɗiyanta. Don haka maza, ku faɗa ma 'yan uwanku maza, mata zawarawa ba ƙasƙantu ba ne. Wanda mijinta ya mutu ita ta kashe shi. Wanda aka kashe mata miji yanzu a halin da ake ciki da hannunta. Wanda azaba ya ishe ta haka ɗan uwanta yana cewa zai rabu da ita in bata kashe auren nan ba. Ita kuma ta riƙe aurenta don rayuwar ɗiyanta. Laihinta ne? Lalatattun da suka kashe auren su kaɗan ne. Don haka ina kira ga maza, don Allah ku bar ganin mata ƙasƙantacci. Duk mai hali, kana da makwabciya da ɗiya babu uba ko babu miji, samu abun da ka jaddada mata. Kamar da kuka san masu kuɗi na walakantar da talakawa, duk ka ce makarantar fura da malamin duk daga ƙoƙarin wajen ba da ilimin nan, wallahi ɗan talaka ne. Su ɗiyan masu kuɗi mu gaga wiwi shi kenan, Allah ya muna sakayya. Don haka ina kira ga masu hali, ku taimaka mana, Allah ya taimaka muku. In kun kiya Allah ban ce barka ci muku gidan.
Sai suna Fatima diyar manzon Allah, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar ‘yarsa Fatima, yana girmama ‘yarsa Fatima, wacce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sai da tuna Fatima ta zo yakan miƙe tsaye saboda girmamawa gare ta, a hali kuma ‘yarsa ce, saboda ƙaunar da yake mata. Zamantakewa ta auratayya tsakaninta da Sayyidina Ali, wanda Sayyidina Ali shi ma ɗan Annabi ne, ɗan baffan sani. Gidan Annabi ya tashi. Mun ji ma isharar da malam yayi akan cewa da za a kira Sayyidina Ali dan yayi hukunci tsakanin Sayyidatina Aisha da manzon Allah, ta ce wannan ɗan nau, bi ma'ana sirikin nata. Kamar yadda malam ishara, ana samun saɓani na zamantakewa ko da ga jagorori shugabannin addini waɗanda na zo da addinin zuwa gare mu. Sayyidina Ali, wancan kissa da malam ya bayar, Sayyidatina Aisha ita ta saba wa manzon Allah. Amma wannan shi Sayyidina Ali shi ne ya saba ma Sayyidatina Fatima. Sai ya kasance ya yi fushi da ita kuma. Da ta fahimci ya yi fushi da ita, ta zo tana ba shi haƙuri. Ta duka ta ba shi haƙuri gabas, ya juyo ya ba ta baya ya yi yamma. Ta juya ta ba shi haƙuri, ya juya ya yi arewa. Ta juya ta ba shi haƙuri, ya juya ya yi kudu. Tagga ta yi, ta yi, ta yi, sai can ta samu ya yi haƙuri. Daga nan bayan ta samu ya yi haƙuri, sai ta kwasa ta yi gidansu wurin manzon Allah. Irin abun gada mata ke yi in suna son su haɗa wani abu dai na daban. Tana shiga cikin zauren gidan manzon Allah sai ta fashe da kuka. Ta yi cikin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin sai da tuna Fatima da kuka, sai hankalinsa ya cira, sai maza ya taso ya ce, ya Fatima, lafiya? Sai take cewa, ya Rasulullah, Ali ne. Ya ce, ya aka yi? Ce mun samu saɓani ne da shi. Na yi ba shi haƙuri, na yi ba shi haƙuri, na yi ba shi haƙuri har sau 70. Sai na 71 sannan ya ce man ya yi haƙuri. Manzan Allah ce, wallahi da a ce ni ya yi haƙuri ba, wallahi ba ni baki ya Fatima. To mu diba ƴar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mijinta shi ya ɓata mata rai, amma tana ba shi haƙuri, sai da ta ba shi haƙuri sau 70, sai na 71 sannan ya yi haƙuri. Amma kuma manzan Allah ya ce da bai yi haƙurin ba, da ba shi ba ta. Bi ma'ana ta saba mu umarnin mijinta. To ƴan uwa musulmi, wajibi ne mu kula da haƙƙin auratayya, zamantakewa. In ke ce na san da kin bashi ɗaya kin bashi dutan ta mace ma. Ko abin da zai fitowa kai tsaye ma za ki faɗi haka ya jiya da kunne ne kin can ta mace ma. Kasancewar a minti 5 aka bayar, kira na na ƙarshe ga ainihin abin da ya shafi masu hannu da shuni da 'yan siyasa da shauran waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma Abin da za su iya gudanar da taimako ga wannan ƙungiya, muna kira da babban murya da su kasance masu taimakawa ga irin waɗannan ƙungiyoyi ko irin waɗannan al'umma masu buƙata, musamman mata waɗanda ba su da mazajen aure. Kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani tambari ga waɗanda ya hore ma dukiya, sai ba su ciyar da dukiyan nan ba ta inda ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi sai sun yi da na sani lokacin da mutuwa za ta zo masu. Sai su ce ya Ubangiji, da a ce za ka jinkirta man ɗan lokaci kaɗan in yi kyakkyawan aiki. Allah ko subhanahu wa ta'ala ce idan ko ajali ya zo, to ba wani uzuri. To saboda haka tun kana da damar ka, kana bisa kujerar ka ta kansila, ko kana bisa kujerar ka ta ciyaman, ko kana bisa kujerar ka ta ɗan majalisa, ko kana bisa kujerar ka ta sanata, ko kana bisa kujerar ka ta gwamna, to ka yi amfani da wannan dama da wannan kira da ake ta yi akan ka taimaka ma wannan ƙungiya ta jawarawa da mabukata na musamman, domin kada ka sauka daga baya ya zamto Allah ya ƙara jewa ma kwaɗayin son mulkin gaba. Ka ga amfanin wannan ƙungiya ka ce da na sani lokacin kaza da na yi kaza. To an ce ko ga Hausa da na sani ƙiya ce. Fatan Ubangiji Allah ya sa wannan tafiya ta samu dukkanin nasarar da ake buƙata, kuma waɗanda ake kira a kansu su taimaka ma wannan ƙungiya, Allah ya sa wannan kira ya je gare su kuma ya sa su yi amfani da shi. Masu gudanar da wannan tafiya, Allah ya jagora ya dafa masu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ba ta minti 5 ko 4 haka ta gabatar da jawabin ta a daidai lokacin. Ina take? To, aka da makalla. Ai, ina ganin wai malama speaker na tana wurin ki.
Barakatu. Iyayena, malamaina, yannena, ƙannena, baƙinmu maza, muna muku da ƴan uwana mata, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, wanga taro mai albarka, mun taru don taya 'yan uwanmu mata jaje wa'inda jarabawar rashin abokin tallafi ya same su, shine mazajensu. Muna fatan Allah ya muna gata, ya tsayar muna ga lamarinmu duniya da lahira. Duk da kamin in shiga cikin abin da zai yi magana, ina son in ɗan yi kira ga wasu 'yan uwanmu maza da kuma maɗin wasu mata mawadata waɗanda suka istihza'i, ma'ana suna ganganci ga wai walaƙantar da kalmar mace an ce bazawara. Menene aka nuna bazawara? Bazawara wanda ba ta da abokin zama. Wala Allah aurenta ya mutu, wala Allah mijinta ya mutu, wala Allah an kashe mata miji. Duka shine abin da ake nufi da bazawara. Bazawara mace ce mai kima, tunda har annabi ya yi magana sallallahu alaihi wasallam akan a taimaka mata. Sannan idan mun ka diba, ba rashin miji an ƙasƙanci ba, domin na san akwai littafin da wani malami ya rubuta na maza waɗanda ba su da mata, kuma manyan malamai ne, kuma sun yi ma addinin Allah aiki. Ba rashin miji a illa ba, a'a, mace ta ƙasƙantar da kanta shine ta bar Allah, ta bar bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, shine ta koma sha'anin boka, malamin tibbo, ko kuma ta kasa ba kanta tarbiyya. Za ka iya samun mace bisa hanya, su biyu suna magana, ka ce rikoda ta ci, wanda mace ba a santa da harshe kamar kare ba. Sai ya zan rashin ba mu da tarbiyyar kama kanmu, kuma ɗiyan da muka haifawa sun biyo. Za su ga mata ana ƙilbasa bisa titi, ka ce 'yan maza. Waje wuri ne na maza, gida wuri ne na mata. Iya shine ƙasƙasti da rashin bin abin da Allah ya ce. Duk matar da ta allaka cewa wani abu nata ga wani Allah ba Allah ba, ta taɓi. Duk matar da ta kasa ba kanta tarbiyya, ke ce bisa hanya ragagaga babu tarbiyya, murya da gulma da tsegumi, ba a tunanin cikin keke napep ake, cikin tasi ake, bisa hanya ake, komi harshe aka yi. Za ku ga ma haɗiyan namu ba su da tarbiyya, komi muna yi. Ko kuma ka ga mace wanda iyayenmu na nan sun sani, Duk matar da kaga tana cin abu a hanya, ba yadda za a yi ka auren ma zuri'a ka ita, saboda ana cewa ƙasƙantaccen mace ce, ba za ta kawo tarbiyya gida ba. Don haka yana kira ga maza masu ganin wai mace ƙasƙanci ne bazawara, wallahi ba ƙasƙanci ba ne, jarabawa ce ta Ubangiji. Domin insha Allahu dukkan diba cewa duk inda ka ga wani babban mutum, idan ka haɗa magidanta, ka haɗa guda 20, sai ka samu 10 sha wani abu duka wadda ta rene su bazawara ce. In ma dai baba ne ya rasu tun yana ƙarami, in ma innan shi ta hito gidan baba ne, amma kuma bata kauce wajen bashi tarbiyya ba da fuskantar matsalolin rayuwa. Don haka ina kira ga al'umma duk inda suke, don Allah su bar kallon mata zawarawa ƙasƙantacci. Sannan alhamdulillahi muna da yawa, mun yawa, wanda ya nuna alama ce ta ƙarshen duniya, wanda duk mai hali ya sako kayan arzuka ya taimaka musu, domin mun saka musu danja akwai tashin kiyama kusa. Ashe da ka tattara dukiyarka kai ta ajiya ta kamar maciji, gwamma ka sako ka taimaka ba. Wata mace da taka shiga cikin wani hali, da Allah ya sa masu wadatar da ashiyarsu, kamar yadda malami na Malam Ali ya yi bayani. Wata mata in ka sai mata injinin markaɗe, in shiyan nan babu wadatar injini, ka ɗauki 10,000 ka bata, cikin wa'innan 10,000 Allah zai bata ikon ta tarbiyyantar da ɗa tara, tana ci da shiya, tana shayar da shiya. Amma kun taushe komi, in mace ta zo ta saki ɗiyanta ba tarbiyya, sai a ce to ɗan wancan ne, ɗan mace ne. Shin wai ina ɗan da ba ɗan mace ba? Wallahi ko kan rantsuwa ba ka fara, duk namijin da a duniya mace ta ɗauki ciki ne. Babu wanda ya gwado daga cikin ɗiya maza. Amma sai a ce ɗan mace ne, ɗan mace ne, ɗiyan mace ce. Abin da an matsala mun sani a shekarun da sun ka wuce 40 zuwa 50 zuwa sama. Duk da tare da annan sun sani idan za a kaciya da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, haka za a tara su cikin shiga guda, a yi masu tare, a ciyar da su tare, a kai su makaranta tare. Don haka kai talaka in ba ka da hali ba ka tunanin kuɗin da za ka yi ma ɗanka kaciya. Sannan in an tashi makaranta gaba ɗaya mai anguwa zai cewa muna da 'yan shekarar bana su 10, don haka za a yi masu kaya gaba ɗaya. Sannan idan ɗan wani ya lalace bai jin magana, kamin uwarshi da ubanshi su sani, abokin uba da makwabci sun hukunta. Sannan abinci za a hito da na gidan wanga, na gidan wanga, na gidan wanga, a zukkuce da tire guda a ci. In magidantan nan da mai hali da mai miya mai daɗi da mara daɗi duk an game wuri guda an ci. In yayi saura almajirai na nan. Yanzu an zo da wata rayuwa ta shaiɗaniyya. Mutum ya shige cikin gida ne da ɗan filet, ɗana ya shige cikin gida ne da ɗan filet. In yaron makwabci ya shigo a kore shi, shin don miliyan nan ba za su gagara ba? Duka wanga matsaloli in mun haɗa kai, matar da ta hito, ni na san matar da ta tura ni wajen wata ta ce don Allah in sulhunta su da wanda wasu ɗaya ubansu ɗaya ya ce ya yahe da ita. Da mun ka je wajen sulhun tare da ita, sai ce wallahi ba zai shirya da ita ba har sai ta kashe aurenta. Ni ce mai don ya ce musibar mijinta ya isa, bai mata mi, bai mata mi, bai mata mi. Ita kuma ta ce ba za ta iya barin mijin nan ba don ba ta iya sakin ɗanta, ya ce da su ta so. Sai ni ce mata ta yi shiru saboda ita wancan ne za su faɗi. Sai ni ce ai kai mai gida don ba da su ta zo ba shi yasa ba ta iya barin su. Ya ce to bai mata ni, bai mata ni, ni ami ni ami. Ni ce idan ta zo ta baro ɗiyanta ta lalace, ku kun samu ɗiya ta hanyar sha'awa. Sai kawai a ce muku an haihu. Ri ku ta murna ku yanka rago ku kawo kayan suna. Ita ko ta ɗauki cikin ɗan nan tun kwana ɗai har wata 9 ta haihe shi cikin mafi ƙuncin hanya. Ya zo ta ba shi naman jikinta ya sha. Yaya za a yi ta mance da wannan musiba? Yaya za a yi ta zubar da ɗiyarta? Ni ce kai kawai an ce maka ya auta ku je ƙauna ka ce. Ka san yadda wata ta ɗauki cikinta? Ka san yadda ta ɗauki cikin ɗiyarta? Duka baka sani ba. Haka ma wani mai kuɗi mun haɗu sai nika ce mashi Alhaji ai na haɗu da kai shiya kaza, ni na baro wajen ina taron keke napep. Sai ce ni kake yi ce? Sai nace gidan wata mata ne ta ni kai mata ziyara. Ina haɗa mai gidan sai ce gidan wannan banzan matan sakare mana hankali. Ni ce ni har dalili kullum ga ta bisa keke bisa mashin. Sai ni ce to in baka san abu baka bincika. Wannan matar da ka gani matar ƙwarai ce.
Mijinta ta haihi ɗa tara da shi, na 10 na ciki, Allah ya mai rasuwa. Ɗiya guda ɗaya sun ka aurata. Bayan abin da aka kawo wa na gudunmuwan kwana 3 ya an yi rasuwa, ba a koma kawo mata wani abu sai bayan ta haihu. Da ta haihu an ka yi suna, ba ta koma ganin wani tallafi ba. Mijinta sanda yana da rai duk sati yana kai wa uwa ta ƙauyen su alheri. Yanzu ya rasu, uwa ta ce wallahi ba ta da kowa, sai ta taso ita ma ta dawo gida. Kuma ba mai ci da mata rasuwa. Wani bi haka za su haɗa kai da ita da ɗiya suna kuka. Daga kuka bai mata. Don haka ko ga mai shago za ta iya ciwo bashin garin rogo, za ta ɗebo zogalen ruwan farko masu hakacin kashi ɗin nan ta dafa za ta yi. Ni ce kai da an mai kuɗi kai gina, don Allah ka ba ta gudunmuwa. Ni ce mace guda an ban mata da ɗa tara, kuma cikin ɗiyan ga tara guda shidda, shidda ko bakwai duk ɗiyan dabino ne masu wuyar sha'ani, ɗiya maza. Ɗiyarta ta farko mace ce, uban tun bai rasu ba ya aurar da ita, ita ta biyu, ta isko mata biyu, ita ta uku. Na biyu namiji, na uku namiji, na huɗu namiji, sannan ta biyan mace, sannan an ka jera wasu maza, sannan an ka yi guda. Kun san mafi wahala tun daga ɗaukar ciki shine ɗa namiji. Haihuwa, ɗaukar cikin shi wahala, haihuwar shi wahala, girman shi wahala. To haka uban ya mutu ya bar mata ɗiyan dabino su bakwai maza. Shin wata hauka an ba ta yi? Nace sanda taka hawan mashin bata ma tantance wai ƙato ne ta hau mashin ɗin shi ba. Ina abin hawa ta karɓa, ina abin da za ta ci da ɗiyanta. Don haka maza ku faɗa ma 'yan uwanku maza, mata zawarawa ba ƙasƙantu ba ne. Wanda mijinta ya mutu ita ta kashe shi. Wanda aka kashe mata miji yanzu a halin da ake ciki da hannunta. Wanda azaba ya ishe ta haka ɗan uwanta yana cewa zai rabu da ita in bata kashe auren nan ba. Ita kuma ta riƙe aurenta don rayuwar ɗiyanta. Laihinta ne. Lalatattun da suka kashe auren su kaɗai ne. Don haka ina kira ga maza, don Allah ku bar ganin mata ƙasƙantacci. Duk mai hali kana da makwabciya da ɗiya babu uba ko babu miji, samu abun da ka jaddada mata. Kamar da kuka san masu kuɗi na walakantar da talakawa, duk ka ce makarantar fura da malamin duk daga ƙoƙarin wajen ba da ilimin nan, wallahi ɗan talaka ne. Su ɗiya masu kuɗi mu gaga wiwi shi kenan Allah ya muna sakayya. Don haka ina kira ga masu hali, ku taimaka mana, Allah ya taimaka muku. In kun kiya Allah ban ce barka ci muku gidan ku. Assalamu alaikum.
Sai da ya girgiza kalmar da Aisha ta yi, bai sarar ba sai ya ɗauki Aisha maki. Ya ce manzon Allah zaki ce bai ji tsoron Allah, in lam yattaqillaha rasulullah faman yattaqillaha fil ardi. In ya zan annabi bai ji tsoron Allah ba, duk duniya ba zai ji tsoron Allah. Ya yanka mata baki, ta maru ta dawo yadda zai ƙara, ta dawo bayan manzon Allah tana laɓewa. In Abubakar ya bugu annabi ya kara hannu, tana ɓoyewa ta ci albarkan manzon Allah da sai ya fatta kwanci. Annabi ya ce Abubakar bari, ba mun kira ka ba ne dan ka yi haka, mun kira ka ne dan ka yi mana hukunci. To tun da ba ka iya hukunci sai bugu, ta yi mun sallame ka. Bari ka ji tsiya. Dai mu maza in muna hankuri mai hankuri, in ba mai hankuri haka Allah ya yi su. Almar'atu ka ɗir'in, in ji manzon Allah, karkace take. Sai da annabi ya ta koma cin gefe ta kama domin wancan. Ya ce bayan duk ka ci albarka bayana ba da an bashi kashi, ta ce kirawo shi ya dawo. Za ka iya hana mace ciwon baki? Kira shi ya dawo. To ku yi haƙuri da mazajen ku don Allah. Don Allah ku yi haƙuri da mazajen ku. Sai abu na ƙarshe, kira zuwa ga masu hali. Ku sani da talauci da dukiya duka jarabawa ce daga Allah. In Allah ya baka talauci, ya baka shi ne don ya jarabta ka, yadda za ka yarda da Allah ko dai za ka ta kuwa dan maula, kai ta kai ƙarar Allah. Dan Allah ya faɗi sifofin mutane, ya faɗi siffar mai dukiya, ya faɗi siffar talaka cikin sura guda, cikin aya ɗaya ko biyu. Ya ce wa ammal insanu, wa ammal insanu, shi ɗan adam in Allah ya bashi ni'ima fa ya qulu rabbi akramani, ce a ni Allah ya san da ni, ba abin da zai riga bai zama kuɗi ba, sai ya ta alfahari. Amma kun bai ba kowa ko ebiyat.
Sai Allah ya dawo ɓangaren dukiya. Ya ce wa amma idza mabtalahu rabbuhu faqadara alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahana. In ko shi talaka ne sai ce ni wallahi kamar dai ni na rako ko duniya, na roki Allah, na yi addu'a, na sa amman har yanzu dai ba wannan yi ma Allah wani laifi. Sai ko ba yana zargin Allah. To Allah ya yi mu ya samu talakawa, ya samu masu dukiya cikin mu. Liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Sai yake gane cikin mu wane ne zai yi aiki mai kyau. Wanda duk Allah ya ba dukiya, Allah ya ba shi makulli na zuwa aljanna, sai in ya bari makullin ya bace. Duk wanda Allah ya ba shi dukiya, wallahi Allah ya ba shi makulli wanda zai buɗe ƙofa ta aljanna ya shiga sai in ya kiya. Kar ka yi wasa, shi ma talaka haka yake. Shi ma ya ba ka talauci, kana da makulli na zuwa aljanna. Sai dai amma wannan makullin abu ya riko gare shi, Allah kada ka ba mu wannan makulli. A koko. Annabi ya tabbatar mana da talaka sai ya je aljanna shekara 50,000 kafin mai kuɗi ya samu a gama mai hisabi ya zo aljanna. Sai ɗan aljanna talaka ya zama ɗan gida, ya saba, har an ba shi ciyaman na unguwa cikin aljanna kafin mai kuɗi ya samu ya wuce ke aljanna, saboda suna wurin hisabi na dukiya ya sun kai sun ka tara ta. To sai dai kai ya kamata ku tambaye ni, ku ce to mai kuɗi in ya samu ya wuce, to shi ko ya gida ne yake da ganin talaka? Wallahi da ya zo zai ma talaka double cement, kaga har gidan shi can, saboda ya taimaki addini, ya taimaki bayan Allah da dukiyar shi. Galibi muna da masu kuɗi, amma ba su san ya za su nemi aljanna da ita ba. Sai ga mai kuɗi ya je Makka, ya biya ma 'ya'ya ne, ya biya ma mata ne, ya biya ma wasu kuɗaɗen zuwa Makka, mutum uku, huɗu, biyar, shidda, 10, duk a yi Makka. Ga inda zai zo, kuɗin da zai biya ma mutum guda Makka, ya samu lada da su fiye da a ba shi gidan aljanna fiye da gida ɗaya, bai yi ba. Duk wanda ya je aikin hajji ya yi na ɗaya, na biyu in ya koma mustahabi. Yanzu ka biya mutum kuɗin hajji miliyan nawa ne bana? 800,500,000. In ka je asibiti nan, wallahi akwai wanda 500,000 ake so, in ba a same su mutuwa zai. 200 ake buƙata a yi mai aiki. 200 ake buƙata a yi masa aiki. Idan ya ba da 200,000 aka yi mai aiki, ya ceci rayuwa ce. Allah da kansa ya ce wanda duk ya raya mutum ɗaya faka annama ahyan nasu jami'a. Lada ce kamar wanda ya raya duk duniya gaba ɗaya. To ka ɗauki miliyan miliyan 8 ka biya aikin hajji, an ji an yi mustahabi. Ga raya rayuwa anguwa, ga marasa lafiya ka ƙyale suna mutuwa. Sannan wani wallahi talauci ke sa auren su na sunna ya mutu. Inda suna riƙe za a haihi 'ya'ya na sunna, a haihi 'yan aljanna masu faɗin la ilaha illallah bisa bayan ƙasa. Kana kallo saboda kuɗin haya auren su ya mutu. Ka ɗauki kuma bai wuce 100,000 ba ko kuma ɗari na shekara, 150, 200 kuɗin shekara. Babu wurin zama, ta tafiyar ta auren ya mutu saboda 150,000 kuɗin haya. An dakatar da ɗiyan sunna, an dakatar da haihuwa masu cewa la ilaha illallah. Kana kallo an gogo ka ba da miliyan 8 an ji an yi wa musu haji. Kai ma in ka je ka yi aikin haji ɗaya, ka sauke wajibi, ka sauke farali. Duk wanda zaka koma mustahabi ne. Wasu malaman sun ce na biyu sunna, na uku mustahabi. Duk kowa ta magana ne kawai, wannan sunna ne, mustahabi ne kawai. Yanzu matar da ba ta da miji, Allah ya ɗaya sai iyakarta. Wata wallahi yau da za ta samu 300,000, wallahi ba ta sati sai tana ɗakin mijinta, domin akwai wanda ka son ta, ba ya da kuɗin sadaki, ba ya da wurin ɗaki, bai da ɗaki. Ɗarin nan uku tana iya sayan katifa, ta ba shi kyautar 80,000 ko 70,000, kyauta ta ce riƙe, in ya riƙe ta ce na yanka ma sadaki 50,000, ya ba ta 50,000, ta ce in akwai sauran kuɗi sau ma a tanhu ko shadda ko wani abu ka kawo mai. Sannan sauran kuɗi ta sai abinci. Ɗarin nan uku wallahi har sai ta yi jarin gala ciki. Ka yaye auren sunna duk da ya kwanta da ita. In so ɗaya ya kwanta da ita cikin dare, in so 10 ya kwanta da cikin dare kafin safiya ta yi, duk kwanciya guda ladan duk da an ka ba su sai an baka kai da kai kai da raya auren. Duk kwanciyar da sun kai har.
Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan komi da kowa, wanda ya ba mu lafiya Wannan lokaci, alhamdulillah. Da farko muna miƙa godiyarmu ga wannan ƙungiya na jajircewa ga wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu, kiran da zan yi ga 'yan uwanmu zawarawa, kamar yadda aka umarta, kowace tabbata ta je ta yi katinta na zaɓe, yana da muhimmanci gare ta. In kuma ta yi katin ta, ta riƙe abin ta, kada ta ba kowa. Dan akwai wayanda ke zagayawa suna amsar katin su, kar su ba kowa katin su. Abu na uku, game da harkar account, kowace ta buɗe account ɗinta. Dalili, harkar ta canza, komai za a yi sai a ce sai da account. Ko tallafi za a bayarwa sai a ce a ba da account. Saboda kuɗi ba su ɗaukowa ga banki haka nan a zuwa aji a ce a raba su, dai tana ka tashi wurin rabon su. Amma duk wanda adda account, Allah ya cika ita ga abin da za a bayarwa, mutum ko bai cikin jihar ko ma bai ƙasar gaba ɗaya, an ka tura mai account, in yana taimakawa zai turo ta account cikin sauƙi. Dalili ma na ƙara cewa da a buɗe account, ana tunanin za a samu alherin da zai kawo gare ku insha Allah. Kuma ana tunanin insha Allah ya aka bayar zai biyo ta wannan account ɗin ya zo ga kowa kai tsaye, don gudun samun matsala su haɗa ga hannun miyagu, Allah ya tsare. Sai abin da zan ƙara da shi cewa waɗanda ajawara kuma sun samu namijin aure wanda zai auren su miji, su biyo ta hannun mai unguwarsu zuwa ga hakimi, zuwa gare mu, mu ga mun ɗauki wannan al'amari mun kai shi ga wannan shugabannin ƙungiya domin a taimaka musu bakin gwargwado a yi wannan aure cikin yardar Allah. Ba shi ɗaya ba, ba ta hannun ƙungiya ɗaya ba, akwai wanda suka su taimaka amma ba su san za su fara ba saboda rashin sanin gaskiyar al'amari. Amma abu in ya biyo ta hannun masu unguwanni, hakimai zuwa uwayen ƙasa, in Allah ya so abun za a riƙa shi hannu biyu don ba a zargin akwai rashin gaskiya ciki. Kuma ko an samu masu taimakawa, insha Allah ba za mu yi da su kai tsaye ba, sai an biyo ta hannun wannan ƙungiya da ita asila ga wannan aiki na alheri. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga wannan ƙungiya, Allah shi riƙa mata, Allah kuma shi ba ta ikon yin adalci kamar yadda ta faɗi tun farko za ta yi adalci, to Allah shi ba ta ikon yin adalci. Kuma muna yi muku fatan alheri, duk wanda ya zo nan Allah shi mai da kowa gida lafiya. Wayanda adda mazan, Allah shi riƙe masu ya ba su ikon yin biyayya ga mazan su kamar yadda addini ya tanada. Wayanda ba su da mazan kuma Allah shi ba su mazan na ƙwarai wanda za su riƙa su saboda Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan gyaran da nake so in yi ma, ba Sardaunan Gusau nake ba, Sardaunan Damba nake. Akwai wanda a Sardaunan Gusau, amma ni Sardaunan Damba nake.
Ɗan Adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Human Rights, Comrade Salisu Umar Janyau ɗan Sule Master. Kafin nan jawabin shi, muna godiya, Allah ya taimaki uban ƙasa, Allah mai da kai gida lafiya. Comrade ɗan Sule Master Janyau, shugaban Human Rights ta, ko a bari sai baki sun dawo. To shi ne zai gabatar da jawabinsa a daidai da lokaci.
Kasancewa wannan ita ce rana ta tara, duk da yau ina jin mura sosai, murya ta ba ta hita. Wannan ita ce rana ta tara wadda ake ƙaddamar da ƙungiyar haɗa auren sunna tare da ƙungiyar zawarawa a cikin garin Gusau ta jihar Zamfara, a nan Mareri da kuma in ce Samaru ko? Wannan wasu mutane ne wanda suka fito daga Samaru, Mareri kawai, ba a ce mutanen Gusau Local Government ba ko mutanen jihar Zamfara. Mata, ina muku barka da zuwa. Kafin mu ci gaba, mata, ina ganin kun fara jin kwana ko? To mata, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To muna godiya ga Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan dama na ziyartar wannan rana, wannan taro na tara a cikin garin Gusau a Mareri Quarters. Muna ma Allah godiya.
Na farko ina so ku sani, mu sani, ku san abin da ya kawo ku da kuma abin da ya kawo mu, kasancewa mu ma 'yan gayyata ne, gayyato mu an kai. Ina so ku san dalilin wannan taro shine ana masu cin dunya daban, masu baƙin baki daban, ko ba haka ake yi ba? Masu cin dunya daban, amma inda bakin su ga baki daban. Ina ganin matan da wannan wuri kuna ɗaya daga cikin wanda kun ka ba da gudunmuwa wurin kafuwar gwamnatin jihar Zamfara, ko ba ku ciki? Dukan ku ko kuwa sun kai wasu ba su yi ba. To muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta taimaki waɗannan mata da suke cikin wannan ƙungiyoyi a jihar Zamfara. Kada a tura mota a bakku da miya ka cewa a bakku da hayaƙi. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara, abin da ya sa komi muke cewa gwamnati, muka talaka gwamnati, kasancewa gwamnan jihar Zamfara shi ke da wuƙa da nama hannu ne, shi ne ke da akala, kuma shi muke bi, kuma shi a shugaba, ko ba shi a shugaba ba? To muna kira ga matan jihar Zamfara, ku taho ku haɗa ƙarfi da ƙarfe don a taimake ku, kuma wani manufan mu taimake ku. Saƙo a nan shi ne gayyato mu an kai, duk mutumin da aka gayyato a wannan tahiya an gayyato shi don ya ba da tashi gudunmuwa. Kama daga uwayen ƙasa, kama daga sarkin tsafta, kama daga hukumomin tsaro da aka gayyato, an gayyato su don su ba tasu gudunmuwa. Su ga abin da muke, su isar da saƙo inda saƙo mu bai isarwa. Wannan shi dalilin gayyato waɗannan mutane, kuma ni ma ina cikin wanda aka gayyata kashi na tara yau. Kuma shigowa ta, na shigo da ƙarfin gaske, kuma na shigo in ma ƙungiya aiki, kuma na shigo in ba ta gudunmuwa. Kasancewa dama aiki na ne, na sadaukar da kaina da rayuwa ta wajen ba mutanen jihar Zamfara tallafi in Allah ya yarda. Wanda yake na alƙawaranta ma shugabannin wannan ƙungiya da kuma wanda ake jagoranta, kasancewa mun iso ƙungiyar ba mu da kayan aiki, amma muna neman kayan aiki. Daga yau wannan rana ina faɗa wannan ƙungiya da babban murya, akwai mota ko ofis ga tana wadda na zo da ita, wadda na sadaukar da rayuwata da kaina da direban motar da mota ita kanta don mu ba mota, mu ba ƙungiya gudunmuwa wurin aiki in Allah ya yarda. Duk inda za a shiga cikin jihar ga tare da mu za a shiga. In ba mu da lokaci akwai yaranmu, in ba mu da lokaci akwai direban mota zai tuka mota, don ba aiki sai da kayan aiki, ko ana yi? To in Allah ya za mu ba da gudunmuwa da aljihunmu, saboda mu zo don mu nemi komai cikin ƙungiyar, mun zo don mu sa aljihun mu taimake ta. Ba abin da muke jira cikin ƙungiyar, duk wanda a cikinta daga ma'aikaci sai ɗan kasuwa, mu ma'aikata ne kuma 'yan kasuwa ne, kowa ya san wa aka ce wa ɗan Sule Masta Janyau, ko baka san ɗan Sule Masta Janyau ba, ka san suna wanda ake ce ma jinka ya ganin ka, ko ka gane ni ga rediyo, ko ka ji ni ga rediyo, ko ka ji mu ta YouTube. Babu abin da muka yi jihar Zamfara sai ba talakan jihar Zamfara agaji ga duk wanda an ga cuta, duk wanda aka yi ba daidai ba, ya kai ƙara a ofishin human rights, zai haɗa aiki da cikawa sha yanzu magani yanzu in Allah ya. Bisa ga haka shi yasa muka sadaukar da kanmu da rayuwarmu don mu ba wannan ƙungiya gudunmuwa. Kana muna kira ga ma'aikatan mata da ƙananan yara, kasancewa duk wanda aure ga mata ne, kuma muna faɗa akan matan ta shigo cikin gadan-gadan ta yi dumu-dumu cikin wannan aiki, a yi da kwamishinan mata da ƙananan yara, daraktocinta, don a taimaki matan jihar Zamfara. Muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, wanda yake kai ne gwamnan PDP na farko, wanda matan jihar Zamfara da maza ba su taɓa zaɓen PDP ba tun da aka siyasa, ko kun taɓa yi? Wannan lokaci ne wani abu ya ɓata mu da rai, suna cikin damuwa da baƙin ciki da ruwa can da ce musu aka yi musu ma san PDP ba, ashe kun san da ko? Zaɓen duk da aka yi sai a ce makahi da PDP an mata baka addu'a, mata da sun zuwa idanun su yawa suka yi, amma yanzu wagga tahiya an gwada ma mutanen APC cewa matan jihar Zamfara dama sun san PDP. Saboda ransu ya ɓaci, suna ganin ana yi ba da su ba, ana ci ba da su ba, ana ba da gudunmuwa sai ɗiyan masu hannu da shuni, sai wanda a kusa da wuta suke jin zahinta. Ba kuna ji ku? Taimakon da ake ba mutane yana kaiwa gare ku? To sai wanda aka galihu ko wanda sun kafi 'yan siyasa wajen kuwa siyasa su ne ake taimako, ba marasa galihu ba. Sai wanda ɗan uwa kusa gwamnati ake taimako, Sai wanda aka hannu ko yan uwan matansu idon su ɗaure su ga ana mulki ba da su, ana ci ba da su ba, suka ce a Zamfara canji muke so, ko kun canza ko ku canza ba. Ido ruhe sun kai ruka, sun kai zuba kurna, suka rattaba mu PDP hannu a jihar Zamfara, ko ba ku bane? To muna kira gwamnan PDP na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ka karkato, ka juyo, ka taimaki matan jihar Zamfara, ka taimaki jawar jihar Zamfara, ka taimake su don Allah ko ka taimake su don abinsu, don kahin a taimake su na fara taimako, ko ba ku kun fara ba? Kahin mu ba gwamnati gudunmuwa, kahin gwamnati ba mu gudunmuwa, muna fara taimakonta. Kowa ya sani sanda gwamna ya fito zaɓe, Dr. Dauda Lawal Dare, an ce muna bai taɓa siyasa ba, ko kansila bai taɓa riƙawa ba, ko ya taɓa? An ce muna ba ɗan siyasa ba ne, kuma lokacin bai da kuɗin da zai samu zaɓe shi. An ba mata taliya, an ba ku tura ta, ko ba ba ku ba? Da an ka ba ku yi wanda aka so. Bai yiwa a kwance mutane zane kasuwa a dawo gida kuma a ce a ɗaura, bai yiwa, ba daidai ba ne. Saboda haka muna kira gwamnan jihar Zamfara, ka dawo ka taimaki matan jihar Zamfara. Muna kira ga mai girma Sanata Abdulaziz Yari, shugaban ta APC na jihar Zamfara, jagoran APC, ɗan dukulkulin naira, ko ba ku san shi ba? To mata da zaɓe ka, wannan kujerar da kai ta sanata mata na tura, ko ba ku ba ne? To akwai matan yankin ka, don jihar Zamfara ake magana. Kudin nan da kake bungulawa a jihar Zamfara ba su kawo ƙungiyar zaura ba, ko ta kawo? Ba samu ko kuma ba, a taimake su ba, ba yi masu komai ba. Don kuma kana so idan musu ruhe mu juya, inda mun kai to sai mu juya. Muna kira ga mai girma Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, gwardan ƙasar Hausa, saboda ka ba wannan ƙungiya tallafi na miliyan 47, an ci amana bai kawo gare ta ba, ko ya kawo gare ku? Kuma kana sane ko mun haɗa ma muna son a yi maimai a bamu abunmu don mu ba matan jihar Zamfara don a taimake su. Kira na na ƙarshe, ina kira dukkan ku, kowa ya tabbatar da yana da rijista ta jihar ƙuri'a, kuma a yi photocopy a kawo mana don mu tantance mu san kuna da ita. Kana koje ta yi ID card na zaman ta yi ƙungiya, sai kina da shi za a taimake ki. Sai mu gyara wani mu tsan mu yi tsaye, in an ba mu gudunmuwa mu ma mu ba da gudunmuwa, idan ba ba mu ba sai mu ki ba da gudunmuwa. Idan maye ya ci amince, uwar ɗa bai aka ce? In maye ya ci amince, uwar ɗa ba ta mancewa. Saboda ka tsakaninmu da Allah za mu taimake ku, za mu ba ku gudunmuwa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan tahiya ce ta jihadi fi sabilillah. Kana muna kira ga masu kuɗin garin Gusau su to taimakin ƙungiyar zawarawa, suna neman gudunmuwa, suna neman agaji, suna neman ɗauki. Allah shi kawo mana gudunmuwa, ya kawo mana ɗauki, kuma ya rufa mana asiri, kuma ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، da girma shugaban ƙungiyar zawarawa da haɗa auren sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara, da girma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na jihar Zamfara, Kwamar Ɗan Sule Masta Janyau, dukkanin shugabanni maza da ke nan zanne a wannan wuri, a uwaye shugabanni na waɗannan anguwanni da muke tare da su a wannan wuri, shugabannin mata, membobi da muka halar wannan wuri, ina farawa da sallama addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wannan rana rana ce wadda take ɗauke da wani tarihi ingantacce wanda wannan ƙungiya ta samu nasarar haɗa jimillar mata na anguwannin Tudun Wada, musamman tun daga Damba, Mareri, Samaru, a unguwar Shado da sauran dai ƙungiyoyi da ke kusa. Dukkanin mata, musamman jinsin da wannan ƙungiya take magana da muryar su, Shine mata waɗanda mazajensu suka rasu, mata da aka saki sanadiyar bijirowar matsaloli, a 'yan mata marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Su ne membobin da suka taru suka haɗa composition na membobin ƙungiyar zawarawa da haɗa auren sunna. Alhamdulillah, ba taɓa yin irin wannan taro ba, amma mun sani ƙorafe-ƙorafe da buƙatuwar a samu irin wannan haɗuwa domin kusancewa akwai murya guda mai magana da yawunku, akwai murya guda mai faɗi tashi domin ganin cewa ta inganta rayukanku a cikin yanayin da kun samu kanku da kuma yanayi wanda muke tunkara. Muna roƙon Allah ya kawo waɗanda dukkaninku za su ɗauke ku a ta yi a gina wata sabuwar rayuwa ta aure. Alhamdulillah, an yi abubuwa da dama baya wanda wasu sun iya cimma wakilan wannan ƙungiya su yi rijista, wasu sun samu gudunmawa, wasu ba su samu gudunmawa ba. Amma lokaci yana ƙara bayyanar da al'amari. A wannan lokaci shugabanni sun warka, membobi sun warka, mun gano dole sai mun yi riko da faɗan Ubangiji cewa a ingada ƙungiyar tana ɗauke da mutum 30 ta kai 1000, inda 1000 ne yanzu sun kai 10,000, in kuma 10,000 ne ga yanzu ma adadin membobin wannan ƙungiya sun haura 30,000 a faɗin jihar Zamfara. A kuma mun sani shugabanni wasu sun yi shiri na taimako, wasu labarin aiwatuwar ayyukan wannan ƙungiya bai kai musu ba, sai ga irin yanzu da mun ga ƙara ingantawa, domin bayani bai kaiwa sai ta hanyar media. Media ita ce iya tallata al'amari ya kai inda muryar ka ba ta iya kaiwa. Muryar mu ko bakin gari ba za ta iya kaiwa ba, amma abin da ake haskawa to yana iya ɗauka ya tura wa mai wanda a America yanzu yana kallon mu live. Da wannan muna da yaƙini insha Allah shugabanni kama daga kansila, ɗan majalisar jiha, ciyaman na local government, ciyaman ɗan majalisar tarayya, sanatan tarayya, gwamna da shugabanni na ƙasa, dukkaninsu za su fahimci aikin da muka yi kuma su gano aiki ne na taimakon al'umma. Kuma wannan aiki mun sani aiki ne wanda dukkanin musulmi ya zama wajibi ne ya yi. Domin manzon Allah subhanahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sa'i alal armila wal miskin kal mujahidina fi sabilillah. A wannan aiki da muka yi, mu aiki ne muka yi domin mu ga cewa mun taimaki mata marasa miji, kuma duk wanda rayuwar shi ta ƙare yana kan wannan bagiri, to shi tamkar ya mutu ne a fagen daga, ya sara da takobi a sare shi, har ya sara da takobi a sare shi, rayuwar shi ta ƙare a haka nan, to kamar ya yi irin wannan ƙarewa ne wanda automatic yana ticket na shiga gidan aljanna. Duk wanda an mujahidi zai shiga gidan aljanna. A ƴan uwa, kamar wanda na ambata, alhamdulillah mun samu wannan haɗuwa tare da goyon baya, kuma zamani yake ƙara tabbatar da al'amura. Muna kira ga dukkanin matan da ke suka haɗu a wannan wuri, ku kasance masu biyayya ga umarnin ƙungiya, ku kasance masu ɗauka da shawarwarin da shugabanni sun ka bayar. Su ne na cewa a gaugauta mallakar katin zaɓe, domin wannan katin zaɓe shine an makami na farko wanda ake iya gane cewa wannan ta san abin da take yi, waccan ta san abin da take yi. Da wannan za mu iya yaƙi, wanda ya taimake mu, mu taimake shi. In mun ga gano baka tare da mu, sai mu sa katin zaɓen mu, mu canza ka mu kawo na ƙwarai. Alhamdulillah, mun san za ku dage. Yin rijista tare da wannan ƙungiya, ba ka yin rijista sai kana da ID na ƙungiya. Idan kuka mallake ID card, to nan muka iya gane cewa wannan ƴan ƙungiya ce, waccan ba ƴan ƙungiya ba ce. Kuma idan kika tabbata cikakken ƴan ƙungiya, nan ƙungiya ta ka iya zuwa ta raba maki dukkanin alkhairin da ta farauta ta kalan. Insha Allah za mu ku same mu tsaye babu dare babu rana wajen ganin cewa mun samo hanyoyin da za su taimake ku. Muna tsaye a koyo shi wajen tunani ga faɗan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ce mana wal asar innal insana lafi khusr Illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. A muna kamar wanda Allah ya rantsuwa da lokaci, to muna son mu yi amfani da lokacin da Allah ya ba mu muke da cikakken lahiya da cikakken dama wajen ganin cewa mun baza ayyukan alkhairi, musamman wajen taimakon mata zawara mu zama mujahidai.
Sakataren haɗa auren sunna na wannan ƙungiya, Sani Takula kenan aka saurari jawabinsa. A gurguje, abu na gab da na ƙarshe, taliki da za a saurara daga bakin sarkin tsaftar Gusau, ɗan masanin Galadima, Alhaji Tukur Alƙali, wanda shine zai gabatar da jawabinsa a daidai wannan lokacin. Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwana, abokan aiki, mata, masu unguwanni, sauran jama'a musulmi, a tabbatar muku da cewa mai girma gwamna ya samu wannan saƙon kuma ya jiya kuma ya ce insha Allahu zai shi abu na farko. A bisa alƙawarin da na yi ni kuma na hulɗoɗin da Allah ya bani, ina yi da ƙungiyoyi daban-daban. Muna hulɗoɗi da su, wasu ma sun waya don sai daga baya Allah ya kawo ni cikin wannan ƙungiyar. An mun fara tallafa ma wasu daga cikin waɗanda suka san asibitin Kwata, wasu sun tura yaransu kuma sun amfana da kuɗi da dama, wasu suna sun fara sana'a kuma Allah ya karɓi al'amari. Ko wasu daga cikin yaransu ko matansu ma sun shiga cikin wannan al'amarin kuma Allah ya ba da nasara an samu wani abu. Abu na biyu, bisa ga waɗannan gwamnoni da ya bayani waɗanda suka wuce kafin mai girma Dauda ya shigo, insha Allahu su ma za mu yi ƙoƙari mu gano na kusa gare su mu da wannan saƙo, domin wannan aiki ne na Allah ba namu ba. Duk wanda ya taimaka shi ma Allah zai taimake shi da ikon Allah. Duk inda ka taimaka, to kai ma ka dibi sakamakon mutum. Bayanai malamai sun yi su da abubuwa daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sai na ƙara komawa baya ba. Ina tabbatar muku da cewa waɗannan abubuwan da ikon Allah, duk da an ga tsanani to sauƙi zai zo. Amma na ɗaya, kowace ku ta tabbatar da cewa ta je ta yanki rijista ta zaɓe. Shugabannin waɗanda garuruwa da aka faɗa, ku tantance muna matan da ba su da ƙuri'a a wannan yankin naku, ku ba mu yawan su, mu je INEC tare da kansilan ku domin a turo muku, don an san cewa an ce sai kun je wurin nan an wace ku a kawo wani zai muku rijista ga har garin ku don a samu sauƙi. Amma kowace ta tabbatar da cewa ta yanki rijista ta tarihi. Na biyu, kowace ta tabbatar da cewa ta yi abun nan na ƙungiya. A ta yi rijista na aiki da wannan ƙungiya, ta yi ID ka ta tabbata. Saboda duk tallafin da aka samu aka zo wajen rabo, kowace sai ta nuna ID card ɗinta kafin a ba ta tallafin da an ka bayar. Na biyu, na uku shine magana account. Duk wanda adda account ba ta da matsala. Wanda adda account na Opay, ba a son Opay, ba a son PalmPay, ba a son Moniepoint. Duk wanda adda shi to su haɗu wuri guda wurin shugabansu ta ba mu yawan su, mu je banki tare da su, a zo a yi masu nan take a ƙare. Domin abin da duk ya iso, ba wanda a cikin wanda ke da buƙatar naira guda in bai baya ba cikin aljihu ne bai buƙata. So don Allah kuma ku mata zan zawo gare ku, kamar da malamai da masu jawabi suka yi, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri da mazajen. Kamar da malam ya bayani, haƙuri shi a gaba. Duk wanda ba ta da haƙuri ba akwai matsala. Ko munin ne in ba ma haƙuri, wala duk mun kori mata sai duk su tafi su. Ba ma kuma zuwa nan ne balle mu har mu taya ku, mu ba ku haƙuri, ku ce ku yi haƙuri. Dole mu ma muna da muna yin haƙuri ne, shi yasa muka san halin da kuke ciki, mu kuma muka san halin da muke ciki. To a gurguje, lokaci na ƙurewa, kuma shugaba zai yi bayani. A muna fatan Ubangiji Allah ya sa mana hannu ga wannan ƙungiya.
Sakataren wannan ƙungiya, na'ibin masallacin Takule ko lamin masallacin Gidan Doka, Muhammad Sani Takule, Wakilin Malam Imam Musa Kura da Liman Ɗanbedi, limamin Bulunku, da na'ibin masallaci na Darul Qadiyya Malam Misbahu Kaura, sarkin tsaftan Gusau, hakimin Mareri, masu ugwaye na Tsunami, Bulunku, tafkin Makama, tafkin Galadima, Janyau ta Unguwar Shado ta gabas da Unguwar Shado ta yamma, Samaru, Mareri da sauran baƙi da na zo daga Biyabiki, Wanke, Kanwuri, Rawaya da sauran ɗaiɗaikun da Damba da mutane cikin gari da suka zo, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi ma Allah maɗauki sarki godiya da ya ƙaddare mu da ƙirƙirar wannan ƙungiya mai tsawon shekara 23 da kafuwa. Kuma da Allah ya ƙaddare mu yau ga mu a garin Mareri domin aiwatar da bayanai a taƙaice da abin da muka yi da gwamnati, da abin da muka yi da ɗaiɗaikun jama'a, da abin da manhaj tahiya, kowa zai ji da yarda Allah. Da farko dai ita wannan ƙungiya an ƙirƙire ta bisa ga aiki na Allah. Ba a ƙirƙire ta domin wani abu ba ille tunanin mutum idan ya rayu a duniya yana so ya yi abin da ya kamata domin ya da duniya lahiya kuma ya sami aljanna firdausi cikin rahama Ubangiji. Bisa ga haka mun kai tunanin ƙirƙirar wannan ƙungiya, mun yi aiki na shari'a, mun ga yadda mata ke walakanta ga wasu, mun ga yadda mata ke shan wahala su akan reno, mun ga yadda mata ke shan wahala akan gado. To bisa haka muka yi tunanin mu kawo wannan al'amari domin ya zama kafara a rayuwarmu bisa ga abubuwan da muka aikata na kuskure wanda ba mu sani ba. Allah mai wayi amfani da wannan shi muna gafara, Allah ka yahi muna. Sannan magana ta gaba, ita wannan ƙungiya kamar da muka fara kaba ta, mun fara ta da mace 30. Yau Allah ya samu kai muna da kusan mace 50,000 a cikin wannan tafiya cikin waɗin wannan jiha. Sannan bayan haka nan muna sadar da aure gare ta. Mun fara cikin shekara 23 suka wuce. Mun aurar da mata tun wancan lokaci, sun haihu, ɗiyansu sun balaga kuma sun kawo mun auras, kuma ga su su ɗiyan nasu sun haihuwa. A halin yanzu wannan ƙungiya idan ɗaurin aure da za mu yi a yau bayan sallah azahar, mun yi ɗaurin aure misalin 1,998 wanda muka yi a cikin haɗuwar mu a wannan ƙungiya. Muna fatan Allah shi karɓa, wanda duk a cikin wannan tahiya Allah ka taimake shi ya zama sanadin tsira a gare shi. Sannan magana ta biyu, magana ta ɓangaren gwamnati. Mai girma gwamna tun lokacin da zai hau wannan mulki mun zauna tare da shi, ya yi mun alƙawalin gaba abokai ne abokan aminai na yi, ya ce idan Allah maɗaukin sarki ya sa ya kafa gwamnati da yadda Allah zai taimaki wannan ƙungiya, kuma mun ga alama. Sabili da ya sa wasu daga cikin kuna tare da su mun tafi mun sadu da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya turo ya ba mata ta lamba ta kira mu, mun zauna ta yi mana bayani na farko cewa za a iya samun mace 500 ƙasa, mun ce muna da su. To mai girma gwamna ya tabbatar mana alƙawarin nan da aka yi da matan nan, da yadda Allah maɗaukin sarki ana nan an fara aikin kayan auren ku yana nan cikin gari, duk inda ake motsi cikin garin nan in kun diba an ba da kwangilar gadaje, durowa, kujeri, katifu da komi ana nan ana yi domin aurar da ku. Sabili da haka da yadda Allah wannan gwamna Dauda, mutum da gani ya san mutum ne mai cika alkawari. Sabili da ya yi alkawari ya cika wurare da dama, musamman dai ɓangaren ku mata. Kun ga dai asibiti wurin ku ne, wurin zuwa ne, kun ga an kyautata muku ita. Bisa ga haka kowace mace wanda an san ta samu miji tsakani da Allah, ta samu miji tsakani da Allah, ta gabatar da mijinta ga mahakim kamar da uban ƙasar da baya faɗa ya sani, sannan a gabatar da shi ga shugaban ƙungiya, sannan a gabatar mana da shi mu san shi, wanda za a ba tallafi na kayan aure kenan.
Wanda za a ba tallafi na jari ta buɗe akawun. Akwai tsohuwar ta zama jaiz, ba ta da magana aure a rayuwarta, amma tana son taimako. Ta buɗe akawun. Waɗannan kuɗi da kun ji an ce mu naira miliyan 47 da an ka baya an ka canye, mun ba mai girma gwamna takardar mai da yadda Allah maɗaukin sarki zai damƙa mana waɗannan kuɗi, za mu raba su tsakani da Allah domin mu samu tsira ga Allah. Da duk wani taɓa mu akawun ɗinta, za a kasa kuɗin na bisa ga mutanen da aka gaban mu, kowa shiga Allah a cikin akawun nashi. Muna fata in Allah maɗaukin sarki ya yarda, mai girma gwamna zai kira mu. Za kowa lungu da ƙauye za ku hito ya gane ku zahiran, ya gane masu kawo mai gudunmuwa, ya gane dan ya ce mana ku ne 'yan amana, ku ne ya aminta da ku domin ku na kawo gwamnati. Sabili da haka ku jajirce ku yi ƙuri'a, kowace mace ta riƙe ƙuri'arta. Idan ba ki da ƙuri'a ba ki iya taimakon gwamna, domin lokacin da gwamna ke buƙatar taimakon ki, ki jefa mai ƙuri'a. Idan ba ki jefa mai ƙuri'a ba, kin zama jemage. Sabili da.